الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah, muna yabo a gare shi, yabo marar iyaka, da ya ba mu damar sake haɗuwa a wannan yammaci na Litinin a 27 ne ko? 26 ga watan Shawwal a shekara ta 1442 na hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 7 ga watan 6 a shekara ta 2021 na lissafin miladiya. A wannan masallaci mai albarka, babban masallacin garin Dutse a jihar Jigawa, a ci gaba da tattaunawa da muke da muhadara da ake mako-mako akan sunna da muhimmancinta da wajibcin binta da kuma tarihin masu inkarinta da shubuhohinsu da ba da amsa, wanda wannan shine zamanmu na 29. Mun fara tattaunawa akan tarihi bayan mun yi magana akan ma'anoni na istishraqi, wato masu karanta ilmomi da addinai da al'adu na ƙasashen gabas wanda ƙasashen yamma suke yi, waɗanda ba musulmi ba, abinda ake dai kira istishraqi. A makon da ya gabata mun yi magana akan tarihin yadda abin ya taso. Bayan makon farko da muka fara magana a kansu wancan kenan, mun yi magana akan ma'anar abin, muka karasa a makon da ya gabata. A yau abin da za mu tattauna insha Allahu shine addawafi na istishraqi. In an ce addawafi, ana nufin abubuwan da suka haifar da a samu wannan abubuwan da suke sanya masu yin su yi, ma'ana dalilan da saboda su ne su masu istishraƙin suka shigo harkar yinsa shi istishraqi. In an ce dafi'i dai dama nufin kamar motive da ya sa mutum yake yin wani abu, tunda duk abubuwan da mutum yake a rayuwa dai yana da dalilin da suka sanya yake yi ko dalilan da suka sanya shi yake yi. To shine abin da za mu ji, me ya haifar da, me dalilin da ya sa masu istishraƙin nan suka shiga wannan fage. Wannan zai mana amfani ta ɓangaren cewa idan muka san sababin da ya sa suke yi, to mun san ta inda za su biyo mana, ko ta inda suka riga ma suka biyo zan ce. To istishraqi daga wurin masu yin sa ɗin, kamar da masu bincike akan abin suka ambata, daga cikin dalilan da ya sa aka fara su akwai addafi'ud dini, wato akwai dalili na addini. Dalili na addinin kuma za ka fahimce shi ta ɓangaren in ka lura da cewa tarihin shi wannan istishraqi ko orientalism yana haɗe da malaman coci, kuma mafi yawan mazajensa, zakakuran mutanen da suka kutsa cikin wannan fage, to malaman Kiristanci ne. Wannan kuma yana komawa da mu zuwa ga bayan an samu abin da ake kira rikici tsakanin wayayyu daga cikin Kiristoci da kuma shi coci, da har aka yi wa coci tawaye, tun daga fitinar Protestant da kuma harkar Reformation kamar da suke cewa.
Ta su Martin Luther King, Protestant, tun 1517 ko 16 zuwa 20, 1516 zuwa 1520, da aka faro harkar su Martin Luther King da suka fara tawaye akan al'amuran da ya shafi addinin a cikin coci, da suka ga abun bai musu ba da yadda tafiyar cocin take, musamman kamar in ka lura da abubuwan da shi Martin Luther King ya ambata na tawaye akan sukukul gufran. Kuna ji ana sukukul gufran ko? Sukukul gufran shine abinda malaman coci suke baiwa mutum cewa an gafarta masa zunubansa. Sai ka je kai ta ɗirka laifi, in ka zo gun malamin coci kawai sai baka wata takarda cewa daga yau an yafe maka. To yana cikin abin da ba su yi karɓi dai mu shiga cikin wannan, don wannan rikici ne tsakanin Kirista da Kirista. Amma abin da ke so mu kai gare shi, lokacin da aka samu wayewa daga waɗanda suka karanta ilimomin zamani daga cikin Kiristoci, musamman harkar sciences, da kuma suka duba yadda Bible ya kasa kare kansa in an kwatanta shi da ilimin sciences, yadda ilimin kimiyya da ya zo da fasaha da ya mamaye ƙasashen Turai a lokacin, kuma sai ya zama idan aka kwatanta shi da abin da ke cikin Bible dangane da halitta da sauran abubuwa, sai ka ga Bible ɗin ba zai iya tsayawa ba. Su kuma wanda suka yi wannan karatu, duk abin da suka ga ya saba wa abin da suka karanta ba sa yadda da shi. To wannan ya haifar suka yi wa coci tawaye. To kuma dama kun san shi addinin Kirista, ga wanda ya san tarihinsa, tun ma can baya-baya, tun lokacin da aka yi Majma'a Niqiyya a shekara ta 325, da aka tabbatar da cewa Annabi Isa Allah ne. Wannan shine karan farko tunda sarakunan ƙasar Rumawa, wato shugabanni sarakuna na siyasa a wancan lokaci, da suka karɓi addinin Kirista, sai suka mai da shi addinin gwamnati. Kuma wannan yasa suka riƙa tasarrufi da shi, su za su ce ga yadda za a yi, su za su ce ga abin da za a bari. To wannan abin ya sa ya zama Kiristancin yana hannun su masu mulkin ƙasar Rumawa. To tun daga nan abubuwa suka riƙa tafiya canje-canje a cikinsa. Dalilin da ya sa kenan, in ba ku manta ba, lokacin da muka yi magana akan littattafan falsafa, ai kun ga sarakunan Rumawa da malaman su ƙin karɓa suka yi ko? Saboda da suka karanta sun ga abin da ke ciki na ilimin kimiyya da fasaha ya saba wa abin da Bible ke magana a kai a wasu wurare. To wannan sai ya haifar da 'yan bokon wannan zamanin, zaka iya kiransu da wannan suna ɗin, da suka karanta waɗannan abubuwan sai suka yi tawaye ga coci. To a waɗannan irin abubuwan sai ya zama cewa cocin yana neman wata hanya da zai ƙara tabbatar da damarsa da matsayinsa. To daga cikin hanyoyi shine a dakatar da zuwan Musulunci lokacin da ya fara lallaɓowa zuwa ƙasashen Turai. Kuma kamar da ake cewa, idan ana kawo maka hari, hari ya maka yawa, to daga cikin babbar hanyar fita daga wannan rauni shine kai ma ka kai hari. To sai suka ga bari su fara buɗaɗa su ma abin da suke ciki, su fita daga takurawar cikin gida su koma waje su ga me za su. Shine suka bazo mu suna karatu akan addinin Musulunci da niyyar ƙoƙarin juya musulmi su koma ba musulmi ba. To shi yasa sai aka haɗa wannan harkar ta zama tana da alaƙa da missionary activities, ayyukan yada, kamar da dai Bahaushe dama aikin mission haka yake cewa, domin dama asalin mission din missionary ne, missionary wato ayyukan da shi Balarabe ke cewa tabshir, kuma dai gaskiya ba tabshiri ba ne. Malamai suna gyarawa sai maimakon a ce masa tabshir a riƙa kiransa tansir, yau mai da mutane Kiristoci. To wannan abun ya daɗe, shi yasa kuka ga ƙasashen da waɗannan mutane suka fara zuwa, Abin da suka fara zuwa da shi Turawa shine mai Christianity. Yawwa, ba su zo da shi ci gaban da suke cewa sun yi talla, sun wayar da kan baƙaƙen fata, sun wayar da kan Laraba, sun wayar da kan, ba su zo da wannan ɗin ba sai da suka fara yada addinin Kirista. Shi yasa za ku ga duk ƙasashe inda suka fara karɓar su, sai ko Kiristancin ya fi faɗi a wurin. Yawwa, wannan kuma in kuka duba ko da tarihin kamar ƙasa irin tamu, za ku fahimci wannan zancen cewa inda suka fara zuwa kuma suka ba da addinin Kirista, har yanzu tasirin addinin Kiristanci ɗin shi ke da ƙarfi a wannan wuri. To idan ka lura da wannan abubuwa, ka duba ka ga yadda damuwarsu take akan yaduwar addinin Musulunci, to sai ya zama cewa dole wannan abin zai bayyana gare ka akwai hadafi na addini, ma'ana akwai sababin yin istishraƙin nan. Daga cikin abin da ya jawo su fito su yi, akwai maganar tallan nasu addini da kuma su janye mutane da karɓa addinin Musulunci. Dalilin da ya sa kuma kenan inda ba su samu Musulunci ba suka ba da Kiristanci, amma inda suka samu Musulunci ba su yi ƙoƙarin bayarwar da ƙarfi ba saboda kar a tuhumi niyyarsu, sai suka bar mutane akan addini. Amma kuma bayan an yi istimari, kamar da zan zo magana a kansa fage na biyu, sai ya zama cewa sun kwashi 'ya'yan musulmi su wanke kwakwalwarsu akan cewa ci gaban da su suka samu ba su same shi ba sai da suka yi watsi da addini. An fahimci abin? Yawwa, a nuna wa 'ya'yan musulmi cewa in kuna son ku ci gaba irin yadda muka ci gaba industrially kenan, wajen harkar tattalin arziki da masana'antu da sauransu, to kuma abin da za ku shine ku aje wannan addini. Saboda su a tunaninsu addinin Musulunci irin yadda addinin Kiristanci yake, wannan a wurin fa masu colonization nake faɗa, ba a gun malaman Kirista ba, tunda su malaman Kirista ba za su yi tuhumci Bible ɗinsu ba. Kar ku rikita abin gida biyu. Yawwa, to wannan ya jawo a cikin 'ya'yan musulmi aka samu wannan abubuwan, kuma an samu wasu dai kuma har sun shiga ma addinin Kiristanci ɗin can da daɗewa, wasu kuma aka gurɓata musu tunani suka bar addinin Musulunci suka koma ilhadi. A wannan dalilin na addini kuma za mu tattauna wani abu, ƙoƙarin rikita musulmi da raba kansu da tuno musu faɗan da ke tsakaninsu na al'ada na da can. In a ƙasashen Larabawa ne, faɗan ƙabilanci, an rubuta littattafai da yawa. In kuma a cikin musulmi, sai aka raba kan musulmi da sunan kowace al'umma ta so asalinta, sai ka ga ɗan Turkiya, wato ɗan Taki, ya fi jin kishin ƙasar Taki, Larabawa kuma suka koma suna kishin Larabci. Daga nan har aka haifar da abin da ake kira Arab nationalism. Duk a cikin masu karantar da wannan suka haifar da wannan domin a samu hanyar da za a raba kan musulmi, irin yadda in an zo mana mu kuma nan za a koma zancen kabilanci, wannan ba kaza ne, wannan ba kaza ne, wannan ba kaza ne, kuma kowa ana tuna masa asalinsa na da, su koma su makalkale wannan abun, kar a damu da mahaɗa babba da ta haɗa mu ta imani ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To duk kun ga wannan dai hanyoyi ne na yaƙi, amma kuma ba na makami ba, wani iri ne na ƙwaƙwalwa ne. Dafi'i na biyu shine shi na isti'imari, wato dalilin a zo a ci ƙarfin ƙasashen gabas, ƙasashen musulmi musamman, da ƙarfi na soja. Domin tun da aka yi yaƙin abin nan alhurubus salibiyya, shine crusade, tunda aka yi waɗannan yaƙoƙin kuma musulmi suka ci nasara zamanin Salahuddin Ayyubi, har ya zama daular Falasɗin ta koma ƙarƙashin musulunci bayan 'yan abubuwan da aka samu a baya, da shi ma kafin daga cikin shugabanni na Kurdawa wajen Iraki, daga nan da suka kafa daula suka ture daular Fatimiyya da ake kira Fatimiyya ta ƙarya, daular Shi'a ta wadda ta kafa daula a A Egypt ta yi hedikwata a nan, sai da ya rusa su sannan ya samu damar wato kwato Baitul Maqdis ya dawo hannun musulmi. To shine tun daga wannan lokacin har yanzu, shine kuma har lokacin yanzu, kuma dai tarihin yanzu kun san shi daga 1947 ko 48 da Ingila da America suka kafa, suka ɗauko Yahudawa suka sa su a wannan inda wuri da ake ce ma Palestine, suka ce musu Allah ne ya ce su zauna a wurin, gashi nan a Bible, a ture Larabawa a karɓe ta. Shine har yanzu wannan abin da ake yi. To wannan tsari na colonization shi ma sababi ne da ya haifar da a zo a yi waɗannan abubuwa na istishiraki, wanda dama kuma duk mutumin da zai yaƙi mutane babban matakinsa na farko shine ya karance su. Inda kana da damar da za ka san abokin gabanka, ya tunaninsa yake, wanne irin abinci yake ci, ko yaya matansu suke, ya yaransu suke, menene suka fi damuwa da shi, ya ɗabi'arsu take, ya asalin wato abin da ya haɗa su, irin ƙabilunsu da ƙabilar kaza da ƙabilar kaza, ya tarihinsu, ya zafin ran waɗannan, ya haƙurin waɗannan, ya kaza, duk an san wannan, to za a san ta inda za a biyo kowanne. Wannan yasa suka gina marakiz, ma'ana center center, wurare wajen koyan ilmomin waɗannan ƙasashe. To kuma sannan wannan ya zama shimfiɗa ga su manyan ƙasashen duniya su shigo waɗannan ƙasashe suka mallake su, inda dama ba shugabanci. Kamar munan da suka zo, kowa ya san tarihin ƙasar mu, inda ɗalibin ilimi ya yi karatu ya san da suka zo ƙasashen yammacin ƙasar nan, ko in ce kudanci da kudancin yammaci da kudancin gabashi, ba su samu wani tsari tsayayye ba, al'ummomi ne kawai a barbaje. Yawwa, gara ma dai ta ɓangaren kudancin yammacin ya fi ɗan abin nan an kwatanta shi da na kudancin gabashi. Yawwa, amma munan da suka zo dama sun samu kintsatsen tsari na daular Uthmaniya, daular Shehu Uthmanu Dan Fodiyo a ƙarƙashin sarakunanmu na musulunci. Sun same shi kuma suka yi dabarun dai da suka yi suka shiga cikinsa, har bayan an yi yaƙe-yaƙe da yawa, kamar da na san duk kun san tarihin, ba wannan za mu shiga ba, har ya zama kuma cewa sun karɓe shi, sun zauna tare da shi, da za a yi sulhu a yi zama tare, su suna mulki ta ɓangaren gwamnati, su kuma sarakuna suna taya su, kafin dai a zo duk abubuwan da kuka sani yanzu ku san su. To duk waɗannan abubuwan su ma suna cikin sabubba da aka yi wannan isti'imari, an ko ce ilmomi na istishiraki a dalilinsu. Daga cikin dalilan har yanzu abu na uku, akwai dalilai na iktisadi. Kafin mu je nan, daga cikin abubuwan bayan an zo colonization ɗin nan, bayan sun samu ƙarfi, sun samu iko, daga cikin abin da suka yi bayan raba kan al'umma shine ɗauko gurɓataccen musulunci da tallansa a cikin mutane. A lokacin akwai wani ƙwararren wannan mustashriqi, orientalist a cikinsu, Nicholson sunansa. Har yanzu in ka tambayi waɗanda suka ƙware a harkar sufanci, kowa zai ce maka an san Nicholson. Babu wanda ya rubutu a turawa nan irin Nicholson akan tasawufi, har sufi ake kiransa. Gashi ba musulmi ba ne, amma ya san harkar tasawufi. To kuma ya yi ƙoƙari ya fito da mazajen da an san su a zamanin su ma da ilhadi, irin su Ibnu Arabi. Sai aka fito da aka sake tallan, ai kun san Ibnu Arabi mai tallan wahdatul wujud da aqidar wahdatul wujud, cewa komai Allah ne. To suka ɗauki wannan aƙidar suka yi tallanta sosai a tsakanin musulmi. An rubuta littattafai na gyara tunanin cewa ba a fahimce shi ba ne, har aka rubuta littattafai dai akan wannan. A cikin labirarin mu nan za ku ga da yawa a rubuta littattafai da turanci ma, Pantheistic Monism of Ibn Arabi, wani littafi na daɗe da karanta shi can baya. Za ka ga an gyara maka irin tunanin Ibn Arabi ɗin, cewa wata falsafa ce da an kasa ganewa, shi yasa ake ta sukansa, tare da cewa a zamaninsa da waɗanda suka biyo bayansa malamai duk har kafirta shi an yi. Ibn Hajar al-Asqalani yana da littafi risala da ya rubuta karama, sai da ya rubuta malamai 80 da suka kafirta Ibn Arabi.
Ina jin Ali Hassan Abdulhamid ne shi ya tahqiqinta, wata risala karama, na daɗe ita, na manta unwaninta. Sai da ya kawo mutum 80 da suka kafirta shi. To amma waɗannan mustashirkun da suka zo sai suka ɗauko irin waɗannan, suka ɗauko irin su Hallaju mai cewa ba abin da ke cikin wannan riga sai Allah, rigarsa kenan, da irinsu irinsu duk suka ɗauko, suka rubutu, suka wawwanke su, kuma aka gyara cewa sufanci shine abokin tafiya, wanda da abin ya ɗallafa. To kuma a wannan zamanin da muke ciki, ko in ce a wannan shekarun, ko in ce a wannan kwanakin da muke ciki yanzu, an sake dawowa da wannan abun, ana taimakawa harkar sufanci da shi'anci ya ƙara su ƙara yaɗuwa yanzu a tsakanin ƙasashen musulmi ko ina. To wannan duka ba haka kawai abin ke tafiya ba, akwai wani tsari da kuma tallafawa da waɗannan hanyoyin duk suke samu. Wannan abin kuma har yanzu sun mai da hankali har yanzu bayan colonization ɗin sun mai da mutane ilhadi sosai. Harkar ilhadi, ƙoƙarin cewa ma babu Allah gaba ɗaya, shi ma ta samu ɗan gindin zama a wancan shekaru da Bature ya fara zuwa ƙasashen musulmi. To amma za ku ga bayan Allah ya sa an samu ɗan wata wayewa ta ci gaban addini, to kuma yanzu abin ya sake dawowa. Wanda kullum abin da muke cewa, idan malaman addini musamman sunna in dai ba su tashi ba gaskiya sun mai da hankali akan ƙara dawo da mutane a koya musu addini, kamar da ake cewa from the basics. Yawa abin da muke tsammanin mun san shi, mun yi imani da shi, to a dawo a sake karantar da mutane, tunda su waɗannan abubuwan maimakon mu tsallake zuwa wasu ilmomi daban a yi ta faɗace-faɗace da wani abubuwa masu zurfi da za a yi ta saɓani a kansu, mu dawo waɗannan na ƙasan ma muna buƙatar mu fara mu ƙara koyar da su. Yanzu idan ka dubi yadda ƙwaƙwalen samarinmu suke, da yawa yaranmu da ba su yi islamiyya sun samu gatan an koya musu, sun san Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam islamiyya ba, suka je sakandare ba su yi wannan karatun ba, suka shiga jami'o'i ba su san komai na addini ba. To akwai abin tausayi, su ne za su zama abin da za a kama a ta farauta nan da nan a jefa musu kokonto, kun kama wani Qur'ani duk al'ada ce da meye, kamar da za mu zo mu tattauna daga cikin abin da suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa iya waƙa da iya maganganu na larabci shine abin da yake ci, don haka shi ma sai ya shiga wannan fannin da shi da samari suka yi ta koyan balaga da harshen larabci, shine ya zo da Ƙur'ani sai kuka ga wani abu daban ba irin larabcin da aka saba ba ya burge ku. To irin waɗannan abubuwan duk sun rubuta sun gaya wa samari, kuma sun sa musu kokonto akan addinin musulunci da kuma musamman sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da za mu zo ita ce kuma dalilin tattauna wannan tamu. Daga ciki har yanzu sun mai da hankali wajen yada ruhin abin da na ambata ɗazu, iklimiya iklimiya. Yau musamman harkar Arab nationalism an yi amfani da ita sosai wajen hana Larabawa su tashi su hana a danne su. Haka da aka je ƙasashen India, Indo Pak, kafin Pakistan ta balle da India da Pakistan, lokacin da mutanen Ingila suka je wannan wurin, su suka ƙirƙiri abubuwa biyu, za mu zo mu magana a kai lokacin da muka zo kansu, da harkar ƙur'aniyun da kuma harkar abin nan Ahmadiyya. Kuna jin Ahmadiyya? Yawwa, suna nan suna laɓaɓowa su ma yanzu kwanan nan. Duk wata hanya fa suna nan yanzu ana ta ɗaure musu gindi, ana buɗe ƙofofin taimaka musu ta hanyoyin da ku ba za ku san ta ina ba ne, amma ana nan ana ta ƙara tallafa musu. Ba zamanmu na ba da labari ba ne, amma akwai labarai da har kwanan nan da suka zo mana na irin waɗannan yunƙurin da ake so a shigo da irin waɗannan al'amura yanzu nan. To a wurare da yawa sun yaɗa waɗannan a matsayin shine addinin musulunci, ba don komai ba saboda a raba mutane da asalin addinin da za su karanta a Ƙur'ani da kuma hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka shi yasa ba dama ka raba isti'imari da kuma mai istishraqi. Yawwa, kamar wasu suna cewa kwabo ɗaya ne mai fuska biyu, ko ka san kowa san kwabo ko taro. Yawa, nan fuskar hoton wani abu, nan fuskar hoton wani abu, irin na da da muka tashi muka gani da hoton sarauniyar Ingila Da kuma wasu abubuwan daban. To za ka ga ai abu ɗaya ne ko, amma ta wannan fuskar gashi nan, ta wannan fuskar kuma gashi nan. Yawwa, to wannan shine ta wannan ɓangare. Akwai kuma abin da ya shafi addafi siyasi, wato political abin nan motive. Yawwa, shine abu dalili na siyasa wanda shi ma ya haifar, akwai shi a cikin wannan ƙoƙarin na su mustashriqun. Har Mustafa As-Sibai yana cewa hunaka dafi'un akhar akhadha yatajalla fi asrina al-hadir ba'da al-istiqlal akthar ad-duwal al-arabiyya wal islamiyya. Yace bayan an ba da mulkin kai, tunda da ana cewa mulkin mallaka ko, sai kuma ƙasashen suka zo suka baiwa ƙasashenmu mulkin kai, musamman daga 1950s ɗin nan har zuwa 60s, duk haka a ƙasashe aka taba su mulkin kai. Wannan ta samu yanci, aka yi ta munna mun samu yanci daga Turai. To bayan an samu wannan, sai suka sanya a embassy embassy a matsayin da mun tafi mun barku kuna mulkin kanku. To kuma sai suka buɗe abin nan ta hanyar abin nan harka ta jakadanci, aka buɗe ofisoshin jakadanci a kowace ƙasa. To a kowace ƙasa aka kafa wannan hulɗar jakadancin, za a sanya bayan ambasada, to kuma akwai inda ake cewa cultural attaché, ko kuna ji ana faɗa, wanda shi kuma aikinsa kula da culture. To abin da ake nufi da culture nan harkar addini. To shi kuma idan ya zauna zai ai babban aikin cultural attaché a mafi yawan embassies, zai tsaya ya karanci dukkan al'adun da suke ƙasar da yake zaune. Don kowace embassy da kake gani ba haka kawai suke zaune ba, aiki suke sosai, hidima suke wa ƙasashensu a nan. Yau za su tsaya su ta bin jaridu, duk abin da ake a jaridunmu sai sun karanta. Yau za su ware abin da ya shafi addini a bi musu sosai, su fahimci malaman addini, su ga irin mata abin nan ƙoƙarinsu ko rashin ƙoƙarinsu, suna da haɗin kai, ba su da haɗin kai, yaya rabuwar kan yake a tsakaninsu, wane ne wannan tawaye, da irin ƙungiyoyin da aka yi da rikicin da yake tsakaninsu, duk za su iya rubuta muku. Yanzu kana jin takaicin abubuwan da suka faru tsakanin ƙungiyoyinmu na addini a nan ƙasar, wanda an turo mutane da yawa. Har kwanan nan wani ya zo ya yi rubutu daga jami'a, wata jami'a daga Turai, akan rabuwar ƙungiyar Izala da sabubban da waye da wannan suwaye ɓangaren kaza da suwaye ɓangaren kaza, da yaya aka yi abin da zaman da aka yi na sulhu, duk sun documenting da hotuna da komai. Ya tafi zai samu PhD akan wannan. To wannan akan abin da ya shafi academic effort kenan. Ni ina zancen yanzu abin nan ofisoshin hulɗar jakadanci. To kuma ƙarƙashin wannan sukan yi ƙoƙari su haɗu da 'yan bokon ƙasa wayayyu da suka yi karatu ko a waje suka dawo, da 'yan jarida, musamman 'yan jarida. Yawwa, ya zama cewa ana da tasiri a kansu, domin jarida kullum kana karanta ta, irin abin da ake talla a ciki irin sa ne zai shiga kwakwalwarka, ko yadda aka sa labari. Domin shi labari da kake gani ba haka kawai yake ba, ba kamar yadda in ka ga abu ya faru sai ka yi wa ɗan uwanka waya sai ka faɗa ba ne. Art ne shi ma, karatu ake sosai, yadda za ka farauci labari da yadda za ka rubuta shi da kuma yadda za ka yi tallansa da yadda mai sauraro zai saurare shi da irin tasirin da zai fara shiga kwakwalwarsa da gwargwadon irin kalmomin da ka zaɓa. Duk wanda ya karanta mass education ko abin nan kai me ake cewa mass communication zai gaya maka wannan. Yawwa, ba ɓata lokaci ake ba, karatu ne kuma mai amfani sosai, za a gaya maka da yadda za a yi labari. To duk wannan zai sa waɗannan irin embassy embassy da ma'aikatansu suna tattaro 'yan jarida, suna hulɗa da su, kuma su sa su a hanya, ga yadda za ku riƙa cewa, ga yadda za ku riƙa cewa, ga irin yadda za ku yi mu'amala da sarakuna, ga irin yadda za ku yi mu'amala da malaman addini. Dan sun san yanzu misali kamar munan an zo ƙasar mu, in ana son a ci nasara a kanmu mu rabu da addininmu da al'adarmu, shine a yaƙi da malamai da sarakuna. Yawwa, ya zama a raba sarakuna da addini, a tsoratar da su, malamai kuma a ga yadda za a raba kansu ko a hana su tasiri, ko a sanya samari da suke karatu su daina sauraron malamai, a riƙa ɓata mutuncin malamai a jarida, Ko a social media cewa malaman nan dama su ma makaryata ne, duk kaza da kaza. Kuskuren malami daga ya faru yanzu ga an yaɗa shi. Duk babbar manufar ba wani ba saboda dama mala'iku ba ne malamai, dole malamai su ma suna laifin su. To amma yaɗa shin babbar manufarsa ita ce a rage ganin girman malaman a idan samari. Zaka sai samari su taso, malami yana wa'azi shi yana rabu da su, su ma duk makaryata ne. Ana kaiwa wannan, to shikenan kuma an ɗauki mataki na cin nasara akan raba saurayi da harkarsa ta addini. To haka nan kuma a ba da ƙofar challenging malamai, da wanda ya karatu da wanda bai karatu ba, sai ka ga ya sako, musamman yanzu a social media yanzu, saboda kowa a zaune zai zauna a gida kawai ya buga abinsa ko a kwamfutarsa ko a waya. Malami ya faɗi abu, ko wani shugaba ko sarki ko ma shugabannin siyasa, kowa ya faɗi wani abu, in dai goyon bayan addini ne, to za ga an ba an mai da shi challengeable, kowa zai iya challenging. Haka akwai wani abin ko babu? To duk wannan ba haka kawai abin ya taho ba, yana daga cikin ayyukan da waɗannan mutane suke yi. Akan kafa ƙungiyoyin adabi a ƙasashen Larabawa, shi ma waɗannan 'yan embassy suna da alaƙa da su sosai. Literature binnan ƙungiyoyi da suke magana akan tarihi da kuma 'yan history bureau kai da irin makamantansu, duk da inda za a tuna wa ƙasa tarihinta da al'adarta, sai ku ga an damu da mai da hankalin mutane su koma kan al'adunsu na gargajiya. Ko yanzu ku duba Egypt, tarihin su duk sun koma yanzu zancen kafin zuwan musulunci, kafin zuwan Banu Umayya, kafin zuwan Amr ibn al-As da musuluncin da ya zo, sun fi alfahari da wannan zamanin bayan daga zamanin Fir'auna. Fir'auna za ku duk wannan tallan gumakan da ake da kaje a nuna maka tarihin ga Fir'auna na shekara kaza, ga na shekara kaza, ga waɗannan abubuwan duk yana cikin abubuwan da akan sa mutane a kai domin zai raba su da wannan addinin da Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Dalilin da ya faɗar wannan duka don kasancewa waɗannan abubuwan da kake gani ba haka kawai suka faru ba gaskiya, yauwa tsara su aka yi. Kada kuma ka ce na sanya ka a cikin abin da ake cewa conspiracy theory. Akwai masu conspiracy theory, matsala ce in ka gina kanka a kanta. To amma kuma ba ƙarya ce gaba ɗayanta ba. Yauwa ba komai ne zaka ce ba conspiracy ba, musamman a wannan magana ta istishraki. Muna magana ne da ilimi bayan mun karanta abin da su mustashriqun da bakin su suka faɗi cewa ga abin da yasa suka shigo. Kaga wannan ba conspiracy theory ba ne. Yawa, conspiracy theory shine ka zaci ai komai ka gani kintsawa akai, wasu ne suka yi wani plan aka tsara dan a cuce ku. Wannan ba ko ka ce wannan baka yarda da shi ba, in za ka ɗauki mataki kamar matsayinka ko na shugaba ko malami za ka yi magana, to ka daina sanya shi akan irin wannan tsari na conspiracy theory. Amma kuma wannan baya nufin babu conspiracy ɗin. A kun san me conspiracy ne? Yawa, kulle-kulle da tsare-tsare da za a tsaro don cutar da musulmi da addinin musulunci. To nan dai a dunkule nake faɗa mana, maganganun suna da yawa. Daga cikin addawafi kuma akwai addawafi'ul iqtisadiyya, wannan kuma dama kowa ya san shi, economic motives, wato dalilai na tattalin arziki. Yana cikin abin da yasa suka zo su zo su karanta mu, su ga irin arzikin da muke da shi a wannan ƙasar, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Kuma sun zo mun gani lokacin da suka zo irin yadda suka riƙa kwasar dukiyar ƙasar nan ana tafiya da ita. Aka ɗebi bayi daga cikinmu aka mai da su mutanenmu, aka mai da su bayi, su ne masu ɗaukar kaya suna loda musu ana tafiya da shi. Aka yi jirgin ƙasa da zai zo, duba ku ga harkar jirgin ƙasa yadda take da wahala. To amma jirgin ƙasan da na baya da aka yi duk zai kwashi kayan tattalin arzikinmu duka a loda shi a kai shi ƙasashen Turai. Sun kwashi abubuwa da yawa. Ba ku wani labari, 2003 wannan ba mai nisa ba, ba ita ce shekarar da Amerika ta shigo Iraki ba? Lokacin da aka yi wannan abubuwan a Iraki, da yawa ko abin da aka gaya wa mutanen duniya shine an zo za a fatattaka nuclear weapons da Iraki ta tara. Yawwa, to aka samu dama kuma aka shiga cikin harkar tattalin arziki. Tana cikin ƙasashe da suke da mai mai yawa a ƙasa. An saci da yawa wannan man, Kuma an ci gaba da yi, an ci gaba da yi har yau ba tsayawa yi ba. Sannan bayan wannan akwai wani abu da ya faru, shine zan maku labarin akai. Kun san Iraki nan ne fa mahaifar Annabi Ibrahim, Ur Alkaldaniyu, ko a Bible sun faɗi sunan garin nan ne. Akwai Babil kuma, ita ma tana nan. Babil ɗin nan babban wato gari ne mai tarihi a tarihin addinin Yahudanci. Bal Talmud da su abin nan Yahudawa suka rubuta an kasa shi kashi biyu: akwai at-Talmudul Babili, akwai kuma at-Talmudul Urshalimi. Talmudul Babili shi yasa ake kiransa Babili, saboda malaman Babil, ba Bible ba fa, Babil, Babylon. Ai kuna ji ana cewa Babylon, to ita ce Babil da Larabci, Babylon. To wannan gari ne da Yahuda suka zauna sosai, garuruwa irin su Pumbeditha da Usha da ina ne, manyan garuruwa da aka samu malamansu da suka zauna a nan, suka yi makarantu na koyon Bible da Talmud, suka yi rubutu. Da haka akwai tarihi sosai a ƙasar. To ɗaya Bible, ɗaya Talmud ɗin kuma shi ake cewa Orshalimi, shine na Jerusalem, wato na Kudus, Palestinian Talmud, shi ma yana nan, amma dai wanda ya fi cika shine wannan Babylonian ɗin. To wannan tarihin ya haifar da akwai littattafai da yawa da na Yahudawa da na Kirista da kuma na Musulmi da ɗaɗɗu. Lokacin da aka yi wannan yaƙin 2003, aka zo aka wargaza tarihin Iraki, musamman tarihi na Ahlus Sunna, tun da dama da haɗin Shi'a da Amerika aka yi wannan yaƙin. Sistani shi ba da fatawar Amerika su shigo. Babban malamin Shi'a na duniya yanzu bayan Khamenei a Iraki yake, shi sunansa Sistani, yana nan da ransa. Har fatawa ya kira ce Amerika su zo su tura shugaban wannan lokaci, kuma aka zo aka yi. Dole ba dai gefen siyasa nake shiga ba, amma wannan abun shine ya faru. Ta'adin da aka yi, aka ruguza da masallatai da gidajen malamai da labirare labirare. To labarin shine sai da aka samu wasu kaya da aka tara daga littattafai da wasu archaeological abubuwa, kayan ajiya da ɗaɗɗu na tarihi, duk aka same su, kwantena 17, iya kayan Yahudawa ne kawai, kwantena 17. Lokacin wanda suka samu a cikin bincike da nake lokacin da ina rubutu akan wannan littafin Talmud, na ga wannan labarin a lokacin da ake yin sa. Wani yana faɗa a website ɗinsa an yi wannan tsuntuwar, kuma an yi waya a lokacin aka yi gaggawar a zo a tafi da su, aka tafi da su America. Kwantena 17 da littattafai na tarihi na Iraki da na Larabci da na Turanci da na Faransanci da na addinin Kiristanci da ɗaɗɗu. An ruguza Iraki, mummunan ruguzawa. To da wannan tarihin da kuma abin da ya shafi shi tattalin arzikin, duk wannan yana cikin sababin waɗancan abubuwa da aka zo na karance-karancen da za a karanta waɗannan istishraki. Kuma gashi nan dai muna gani yadda in sun karanta mu ɗin ba barin mu suke ba, sai sun kafa ƙungiyoyin da za su zama cewa suna tasiri akan kwakwalenmu. Yawa, duk karatun da za mu su jefa musu, su jefa mana wani tunani wanda za mu kyamaci addinin mu, ko mu kyamaci malaman, ko mu kyamaci shi karatun, mu riƙa jin kawai wani ci baya ne a cikinsa. Saboda su waɗannan, kamar da na ambata mana ɗazu, waɗanda suka yi tawaye ga coci sun ɗauka addinin Musulunci ma irin addinin Kirista yake, yadda ya kasa tsayawa ya kare kansa a gaban ilimin kimiyya. Addinin Musulunci ko kun ga yana tafa tare daidai da ilimin mai ilimin kimiyya. Duk abin da zaka karanta na sciences game da halitta, an halicci kaza, kana zuwa Qur'ani za ka gan shi haka yake. Discoveries da aka yi sabi, wani abin za su buga ƙirjin ai ba su samo kaza ba, ba su gano kaza ba sai shekarar kwanan nan, to sai gan shi duk an faɗa a cikin Alkur'ani. Mutum nawa ne a cikinsu suka musulunta sakamakon gano waɗannan irin wato bincike-bincike da suka samo, waɗanda ba su daɗe da samo su ba, sai su ga cewa Ƙur'ani ya riga ya ba da labarinsu. Don haka Ƙur'ani da kuma addinin da Ƙur'ani wato yake ya gino a kansa shine addinin Musulunci, ba irin addinin Kirista yake ba. Tawaye gare shi ba daidai ba ne. Dole ne in ana son ci gaba. Don haka nasiha ga 'yan bokon mu a zamanin yanzu, kar su ɗauki wannan tunanin Cewa tawaye ga addini shi zai sa a ci gaba. Waɗannan matsalolin da ake sukan mu da su da almajiranci da sauransu, wannan matsalar mu ce, mu ne ba mu fahimci addinin daidai ba, muka ɗauka almajirancin addini ne wannan bara da ake da sauransu. Yawwa, almajiranci na aje ai karatu, amma ai sana'a, ka tsaya da kanka, kar ka zama wato mai roƙo. Wannan shine abin da musulunci ya zo da shi. Amma a rayu irin wannan rayuwar da za a lalata rayuwar yara almajirai su ta yawo suna neman abinci, ba su samu ƙur'anin ba, ba su samu addinin ba, wannan ba addinin musulunci ne ya zo mana da wannan ba. Al'adar Bahaushe ce ta lalace, shi yasa ba za ka samu wata al'umma suna yi ba in ba Bahaushe ba. Haka kar a bari a yaƙe mu da wannan abun, a ce mu ne muka zauna mun ƙi karatun boko da sauransu. Lalle ai karatun boko. Karatun boko ba karatu ne wani daban da ya saba wa addini ba. Karatun boko yana tafe da harka ce ta sana'a. Ka karanta yadda za ka zo ka zama mai sana'a iri kaza, shi da ƙarshen sa dama. Yauwa, amma wannan ɗin ka haɗa shi tare da kuma yadda za ka bauta wa Allah, yadda za ku haɗu gobe kiyama, tunda kai ka yadda akwai Allah kuma ka yadda za a haɗu da shi gobe kiyama. Shi kuma wancan in bai yadda ba, ya ɗauka iya wannan rayuwar ita ce. Shi yasa yana ganin yadda suka yi tawaye ga addinin Kirista, to za a ci nasara, musulmi ma za su ci nasara ne idan suka yi tawaye ga addinin musulunci. Wannan dai mu ƙyale shi wannan ta wannan ɓangare, abin da ya shafi addafi al-iqtisadi ko kuma addafi ilmi. Wato akwai waɗanda suka fito suka shiga harkar istishraqi, orientalism ɗin nan, da niyyar bincike na ilimi. Akwai waɗanda suke su ba malaman coci ba ne, sun shiga cikin wannan harkar ta orientalism kuma domin su san gaskiya kawai suka fito, domin su san al'ummomi, su san ya Larabawa suke, kawai domin dai su sani. Kun san akwai abin da ake cewa knowledge for knowledge sake, mutum ya san abu dan dai ilimi, ko al'ilmu li gharadil ilmi, kawai ka san abu dan ka san shi ba dan wata manufa ba. To an samu irin wannan a cikin mustashriqun, kuma daga irinsu irinsu ne aka samu waɗanda har suka musulunta. An samu wannan da yawa saboda su ba su san ba da wata manufa za ma suka zo ba. Saɓanin waɗancan na farko, an samu waɗanda dama da manufa suka zo, amma an samu kuma waɗanda ba da wata manufa mummuna suka zo ba. Don haka an samu sun musulunta kuma sun taimakawa ƙasashe wajen fahimtar yadda za su inganta wasu abubuwansu. Shi yasa muke faɗin cewa dama farkon tattaunawar mu, ba dukkan harkar orientalism ne ta ginu akan wato manufa mummuna ba, ko a ce gaba ɗayansa ba wani alheri. A'a, akwai alherin cewa an samu waɗanda suka yi karatun kuma suka rubuta wa ƙasashen yamma gaskiyar da ta shafi musulunci, suka rubuta abu mai kyau wanda shine gaskiya, kuma har wasu daga cikin waɗancan mutanen ƙasashen yamman har suka karɓa, wasu suka musulunta saboda haka. Kowa san tarihin Muhammad Asad, ko kuna jin wani Muhammad Asad? Muhammad Asad har an yi abin nan, ya sunansa, rubutu dai, academic rubutu a kansa a Jami'ar Musulunci ta Madina, ko wani mutumin Bature da yake can, na san shi, shi ya rubutu ma a kansa, kuma an ma buga abin yana nan. To rubutunsa dai ba sai na shiga wannan labarin ba. Ya yi rubutu a kan Islam at the Crossroads, ko ba ku san littafin ba? Ku bincika yanzu, gashi nan yanzu karatu ai ba wahala ne shi ba. Maza ku yi browsing Muhammad Asad, za ku ga rubuce-rubucensa, yadda ya ba da labarin tasowarsa da yadda ya zo ƙasashen, ya zo Egypt, ya zo Maka, ya musamman ma Maka da Madina zamanin abin nan Sarki Faisal, kafin Faisal, tun Abdulaziz, tun wannan lokaci ya rayu a wannan lokacin, ya kuma fahimci ƙasar Saudi Arabia, da yadda ya koma Pakistan, dawowarsa kuma ya zauna a Egypt, da abubuwan duk da suka faru, ya ba da labarin yadda ya ga musulunci kuma da dalilin da ya sa ya musulunta, bincike nasa na ƙashin kansa. To irinsu irinsu an samu da yawa, irinsu Thomas Arnold. Thomas Arnold shi ma ya rubutu mai kyau, Adda'watu ilal Islam, ya rubutu abin nan, da'awa zuwa musulunci bayan ya musulunta. Duk waɗannan sun zo da adalci, sun karanta musulunci kuma sun fahimce shi daga sources ɗinsa, daga asalin wato rubuce-rubucensa, ba daga ƙarerayin da aka yada musu ba.
Suka fahimci yadda musulunci yake da sauƙi, ba yadda ake so a yi tallansa cewa addini hamaji, addini mara tsari, addini ne na zaluntar mata, addini na danniya, danna yara, shugabanni su ta zalunci, sai sha'awar mata. Duk irin waɗannan abubuwan za ku ga sai su ɗauko labaran khalifofin baya, a ta ba da labari khalifa kaza yana shan giya. To irin wannan aka zo history Islam sai ga duk wannan ake sawa. To su waɗannan suka samu dama sun karanta musuluncin da kansu, suka karanta daga littafan, kuma tunda ba daga waɗanda ba da irin waccan manufa suka zo ba, an samu waɗanda suka musulunta daga cikinsu. Akwai wani Bafaranshi, Dene, shi ma ya musulunta daga cikin mustashriqun a cikin ƙasar Algeria, shi kuma ya musulunta har ya canja sunansa Nasiruddin Dene, mutumin Faransa ne. Yawwa, ku duba irin yadda Faransa suke da irin abin da suke da shi na kyamar musulunci, to amma a cikinsu an samu da yawa waɗanda suka musulunta. To ai ba wai ma Faransa ba, kun san har Isra'ila yanzu 2006 lokacin ina ta rubuce-rubuce na gani a wata shida daga January zuwa June na 2006 an samu mutum 42 da suka musulunta a Isra'ila. Duk da kake ganin waɗannan abubuwan, saboda shi musulunci da yake shine addinin da yake tafe da asalin ginin ɗan adam, in ka ga mutum bai fahimce shi ba, to ya zo masa ne a murguɗe, ko kuma ya karanta shi ba daidai ba, ko a hannun wanda bai fahimce shi ba, ko kuma shi ɗin yana da wata manufa wadda ba mai kyau ba. Amma in mutum zai gyara zuciyarsa ya karanta don neman gaskiya, za ga insha Allah ba abin da zai ɗauka in ba musulunci ba. Wannan shi ne kuma dama abin da ya dami ƙasashen da ba musulmi ba, da yawa abin ya dame su. Yanzu mu nan sai ka ga a zo a yi ta tallan kiristanci, a yi ta tallan kiristanci, in ba kuɗi da mata ba, ba abin da ko talauci da zai ja wasu, da wahala ka ga wanda suka musulmi kuma galibi suka zama kiristoci kai, kuma galibi sai ka gansu a cikin waɗanne irin mutane, mutane ne waɗanda dama ba karatu suka yi ba na addini. Amma ka samu mutumin da ya karanta addinin musulunci da kansa ya gano cewa addinin ne mai ƙarya ya koma kiristanci, da wahala. Ba a ce babu ba, da wahala, wannan kaɗan ne. To amma su za ka ga masu musulunta a cikinsu, su kuma za ka ga manyan masu iliminsu ne yau, da malaman cocinsu da professors ɗinsu da suka yi bincike. Saboda shi musulunci inda za ka yi bincike, to insha Allahu za ka gangaro zuwa gare shi. Da na faɗi iya waɗannan abubuwa ɗin mun tsaya kansu la'alla da ba tare da shiga da labaran ba, amma da fatan dai an fa'idanta da iya abin da aka ambata. Wannan mu tsaya akan haka cikin abin da ya shafi abubuwa ko dalilan da suka haifar da wannan fage da ake kira istishraki. Kafin mu zo shubuhohi, la'alla zaman mu na gaba mu tattauna akan shubuhohi, irin ma'aunin da su mustashriquna suke auna musulunci da shi wanda ya kai su zuwa ga waɗannan irin kurakurai ɗin, kuma har suka gurɓatawa mutane wato fahimta su ta addini in dai mutum zai karanta a hannunsu. Kafin mu zo kan shubuhohin, ina ga za mu yi magana ko mako da ke zuwa akan manya-manyan su malaman istishraqi. Ina ga lokacin yanzu ba zai ishe mu ba ko? Yauwa, in muka gama da wannan mawazin ɗin, wato mizani ko ma'auni da suke amfani da shi wajen kallon wato musulunci ko ƙur'ani da hadithai, to insha Allah sai mu zo mu tattauna kuma akan, na'am, sai mu tattauna akan wasu daga cikin manya-manyan wato orientalist. Daga cikin abin da za ka ɗauka na manhaji in kana karanta littafansu, kamar da ƙwararru dai a fannin suka ambata, shine su waɗannan mutane da suka zo suka samu musulunci ko suka samu littattafan addinin musulunci, sawa'un da ƙur'ani da littattafan tarihin musulunci da littattafan tafsiri da littattafan sunna, wato hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun gina su ne ko ma'auninsu babba shine sun taho da wani tunani, sai da suka kafa tunanin dangane da musulunci, sannan sai suka zo suka fara karatun. Yawwa, tunaninsu shine abin da Edward Sa'id ya ambata, tunani ne na bari mu je mu wayar da kan ƙauya wannan, bari mu je mu fito da su daga duhun kai, Bari mu je mu kaza, ma'ana mu ne a sama, su ne a ƙasa, kuma sannan abin da suke kai ba daidai ba ne. Sun riga sun ba su zo dama don binciken gaskiya ko wani abu ba, sun zo a matsayin abokan gabanmu ne, abokan yakinmu ne, sun kore mu daga Falasɗin, an yi kaza, an yi kaza, duk tarihi dai a cike yake da tunanin crusade da makamantansu. To tun da suka zo, sai zama karatun da suka yi bincike ne na neman kurakuran da za su gaya wa waɗanda suka aiko su. To kuma shi karatu, duk mutumin da zai yi shi da irin wannan ma'aunin, ko mai kake bincike za ka iya samu ba. Ko yanzu wanda za ka bashi ya ce yana son ya karanta wani littafi, a ce je ka nemo kurakuran da suke ciki, to kawai fa shi abin da zai nemo kuskure zai fa. Yawa, shi yasa za ka ga mafi haka wasu ɗaliban ilimi wanda yanzu suke fara karatu, in sun ɗau littafi, maimakon su karanta su samo fa'ida, sai ka ga nan da nan sun tsaya kan neman sun ci gyaran mai littafin a guri kaza na nahau. To tun daga nan kuma kwarjininsa sai fita daga zuciyarsu, sai su hana wa kansu fa'idar da take ciki. To nan duk rashin zurfi a karatu na sa wannan. To su sun taho da wannan manufa wadda suna da wata fikira mu'ayyana wadda ita suke nemo wa dalili. Yawwa, sun taho akan cewa musulmin nan sun kafa addini na danniya, sun zo da bauta, suna ta bautar da mata, shugabanninsu ba su da komai sai sha'awa, da haka su zo su ta samo mata, a ce mutum zai iya mata tara misali, haka za su zo, sai ko a ce mata huɗu, kuma gashi za a ce in kana da sadaka duk za ka iya zuwa su ma ka zama kana amfani da su kaza da kaza. Sai su ga cewa kamar addinin ya koya wa masu addinin mene kawai biyan buƙata ta sha'awa, da haka a ci, a sha, a more. To don haka sai su yi ta neman hadisan da za su ƙarfafa musu wannan. Kaga ko kenan idan mutum ya samu hadisai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri budurwa Aisha, yana wasa da ita, yana kaza da kaza, sai to ai kaji dama yan neman jin daɗi ne. Kun fahimci? Saboda sun zo da me, da wannan irin tunanin a kwakwalwarsu. Haka nan kuma da adadin mata, ta'addudu zawaji, cewa ga yadda suke, ga yadda suke, masu kwaɗayin mata ne da su, da haka kawai sai su fara harin me yasa mutum zai aure fiye da mace ɗaya. To shi ma wannan sai su ta neman dalilai. In ko ana neman dalilai, sai a samu aya ɗaya, sai a samu hadisi ɗaya can, sai a ce to gashi nan. Wannan kawai sai daga wannan sai su kafa wato tunaninsu akan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko sahabbai, ko khalifofi, ko malaman musulunci, akan ga yadda suka yi abu kaza, suka yi abu kaza. Sai ya zama kawai tunaninsu su binciko waɗannan dalilai waɗanda suke ganin za su taimakawa tunaninsu, kuma ba za su yi wahala su wahal da kansu wajen binciken neman gaskiya, ko kuma su waɗannan riwayoyin da suka samu su tsaya su kwalkwale su ga a gurin musulmin waɗannan riwayoyin masu inganci ne, ko kuwa musulmin ma ba su karɓe su ba. Sai a tafi tafsirin Tabari, ko a je tarihin Tabari, ko littafan dai tarihi Ibnu Athir da sauransu, sai a karanto wani abu, sai a ce an ga wani khalifa ya yi kaza, ya yi kaza, ya inganta ko bai inganta ba, kawai sai su ɗauko sai su rubuta, sai a faɗi da Muslim rulers gashi yadda suke kaza, gashi yadda suke kaza. To an samu dalili ɗaya na irin wato waɗannan. Daga ciki zaka ga daga misalan da wasu malamai suka bar, kamar Mustapha Sibai ya ba da misalai, yace yanzu idan ka duba zaka ga Goldziher, wanda za mu zo mu magana a kansa, shine uban wannan tafiyar gaba ɗaya, zaka iya cewa shi ya kafa wannan harkar ta istishraqi, sabon zubinta na ƙarshe-ƙarshe dai, wanda shi ya haifar da sauran ɗalibansa da suka shigo, musamman wanda ya zo da hikidi da ƙiyayya ga addini da neman irin wannan kurakuran a addini, ya zo da irin wannan. To daga cikin abin da yake faɗi a matsayin wai bincike ne da ya yi, ya ce wai hadithin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayansa masana'antar da ta sana'antar da shi shine ba a yi shi ba, ba a rubuta shi ba, sai abin nan bayan alƙurunu thalatha, ko a bayansu ko kuma a cikinsu bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan wato a nan lokacin da aka yi ta dabdalar da aka yi, aka har haɗa hadisai, ma'ana ƙarni wajen uku da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka sai kenan Ƙarerayi ne. Da haka shi yasa baya jin kunyar cewa babu wani hadisi ɗaya ingantacce. Ce gaba ɗaya kawai daga baya ne sarakuna saboda dalilansu na yaɗa sarautarsu da buɗaɗa empire, shi yasa suka sa malamai a fadarsu suke ƙirƙiro musu hadisi, sai kawai malami ya ce haddathana haddathana, sai kawo qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kenan sai a ɗauka a ce hadisi. Goldziher yana cikin wanda suka fara faɗin wannan, kuma ba tare da yayi bincike ba. Har yana cewa anna ahkam shari'ati lam takun ma'rufatan li jumhuril muslimin fi sadr al-awwal min al-islam, wanda yawa daga cikin sahabbai hukunce-hukuncen musulunci da yawa ba su sani ba, sai daga baya ne da aka tattara waɗannan hadithan sannan aka fara ilimi, amma da yawan su sahabban nan duk ba su san komai ba. Shi haka fa ya faɗa. Sannan har yake cewa a'immar ma akwai daga cikin a'imma manyan malaman musulunci wanda ba su san abubuwa da yawa ba, har ya da'awar cewa wai Abu Hanifa wai bai san yaƙin Badar aka fara ne ko yaƙin Uhudu a tarihi, wai Abu Hanifa bai sani. Duk Goldziher shi ya faɗa, ya rubuta a littafinsa. To wanda wannan wani abu ne wanda ƙananan ɗaliban ilimi za su mayar masa martani, kamar da Mustapha Sibai ke cewa, ko ta ganin ta bibiyar ɗalibansa da irin ilimin da suke da shi da rubuce-rubucen da suka yi, da Abu Yusuf da Muhammad ibn Hassan al-Shaibani, manya-manya sun yi rubutu ba iya fiƙihu ba, har da tarihi kuma da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma duk shine malamin su, shi ya koya musu. A ina suka samu wannan ilimin? Daga malamin su suka samu, kuma har sun yi rubutu a wannan fagen. To amma bai damu ya bincike ba. Hakanan daga cikin misalan Goldziher, abin da ake ambatawa na tarihin al'imamu Zuhuri, na yi magana a kansa ko duk dai akan tarihinsa, da wanda har Mustapha Sibai ya ba da labari a cikin littafinsa a Sunna wa Makanatuha, da yadda wani abu ya faru, da kuma a cikin wannan littafinsa na Al-Istishraqi da ya ba da labarin yadda aka yana cewa wai hadithin la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, wai Zuhuri ne ya kirkiro shi dan Abdulmalik ibn Marwan a gabansa ya kirkiro hadithin, ya gaya masa zamanin rikicin wato abin nan Abdullahi ibn Zubair, wai saboda yaƙin da yake da Abdullahi ibn Zubair shi yasa ya kirkiro wannan hadithin ya gaya masa. To yanzu dan Allah in kana karanta wannan littafin nan ko da Turanci ko da yaren Germany da sauransu, kuma wannan shi ake koyarwa wanda ya tashi daga nan ko daga ƙasashen musulunci ya tafi karatun musulunci kuma a can, me za a koya masa? Wannan abun shi ne. Da haka in yana dawowa yana ganin Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, me zai ce? Zai ce a ina wannan makaryacin nan ne da ya kirkiro hadithin la tushaddu rihalu kaza da kaza da irin waɗannan hadisai. Shi yasa zaka ga nan da nan an tuhumi Zuhuri, nan da nan an tuhumi Abu Hurairah, nan da nan an tuhumi Anas, saboda me? Mafi yawan hadisai daga wurin su aka ruwaito. To dole mu yi haƙuri saboda lokaci, za mu tsaya akan wannan ɗin, la'alla mu samu damar ƙarasa wani misali ɗaya, biyu ko uku mu ƙarasa da shi, sai kuma mu shiga sunayen manya-manyan malaman istishraqi. Za mu ƙoƙari mu taƙaita, sai zama zaman gaba bayan na mai zuwa sai mu tattauna akan shubuhohinsu kuma akan hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah muke roƙo ya ƙara shiryar da mu, ya ƙara tabbatar da mu akan shiriya. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya ƙara san addinin musulunci a zukatanmu da zukatan shugabanninmu da zukatan 'yan bokonmu da zukatan 'ya'yanmu da suke karatu a fannoni da yawa. Allah ya sa san addinin musulunci a zukatansu da son sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare su daga karkacewa, Allah ya tsare mu daga karkacewa. Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya haɗe mana wannan ƙasa. Allah kuma ya taimaki shugabanninmu akan maganin masu ƙoƙarin tawaye da kawo hargitsi don su wargaza mana wannan ƙasa. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya ba mu haɗin kai da son junanmu. Allah ya raba mu da dukkan wata fitina.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.